من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرد الله يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Allah madaukakin sarki ke cewa wa man yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah ya yi nufin ya shiryar da shi, to ya shara sadrahu lil islam, sai ya yalwata kirjinsa da musulunci. Kamar yadda mu sani, wato Allah madaukakin sarki ya sanya halittarsa kashi biyu, akwai taɓaɓɓe, akwai kuma nagari. Sai ya sanya ma kowace al'umma wato alama a gare ta. Kowace taɓaɓɓe ɗin yana da alamansa, shi ma wato mutumin kirki shi ma akwai alamansa da haka ɗin. Sai sanya ma kowane a kowane jinsi a cikin in taɓaɓɓe ne to ga alamansa. To alaman dai wanda yake ainihin wanda yake mutumin kirki nagari, to shi za a ga Allah ya yalwata ƙirjin shi da musulunci, sannan kuma Allah ya yaddar da shi zuwa aikata wannan aiki, ya sanya haske a cikin zuciyarsa. Amma kuma alamar mutum taɓaɓɓe shine za ga Ubangiji ya ƙuntata zuciyarsa, ya ƙuntata ƙirjinsa. Sannan kuma alama hakan shi ma za ga Allah ɗauki sarki wato ya sanya masa a alamomi na kawai kana ganin wannan kawai da kaga aikin da yake yi aiki ne irin na yan wuta kawai abu ne. To kowanne akwai yanda Allah yake sanya masa a cikin wannan din. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha khalaqa khalqan wa qala haula innal jannati wala ubali, wa khalaqa khalqan wa qala haula ilin nari wala ubali. Annabi sallallahu alaihi yake cewa Allah madaukakin sarki ya halicci halitta, sai yake cewa waɗancan suna aljanna, ni ban damu ba. Kuma ya ƙara haska wata halitta ya ce waɗancan su kuma ‘yan wuta ne, ya ce ban damu ba. To don haka Allah suke yake gawa cewa wanda Allah ya kadafi ya shiryar da shi sai ya yalwata ƙirjinsa da musulunci, yalwata shi wa ya ƙabilahu sai ya sanya mashi karɓuwa a haka ɗin. Wa mai jullahu an yi jullahu, kuma wanda Allah yake nufin ya ɓadda shi, to ya ji asdarahu da yiƙa, sai Allah ya sanya zuciyansa ƙuntacciya. Ko da yaushe mutum ya ji kawai zuciyar nashi tana ƙuntace, a harajan, wato tana mai tsananin kunci. Ma'ana dai shine babu wani abu wanda zai shiga ko kuma za a gaya ma mutum na alkhairi ya ji zuciyar shi ta karɓa. To shine wannan wato Allah ya kuntata zuciyar kenan. Shi ko wanda Allah ya kan yarwata zuciyar shi, shi ko da ce ƙarya ne a zo aka faɗa, ko da ƙarya ne a gaya mashi a ce Allah ne faɗa kuma annabi faɗa, zai yadda, zai yadda. Ba na mantawa ko wani shehi a nan garin, amma dai Allah ya mai rasuwa. Wato mun taɓa zuwa zawiya, sai ake wani bako, to sai wani a cikin a birdan zawiya da suke cewa ai wannan sharifi ne. Shi ba kai ba sharifi, bako ce ni ba sharifi ba ne, amma kawai shi ce ina tare da an ce mana kai sharifi ne kawai sai an maka hidima. Kawai mun ba ruwan mu kawai tare da an ce mana kai sharifi ne, to shi kenan kawai sai an maka hidima. To ga irin waɗannan wanda Allah ya kai yawa cikin shi da shari'a da musulunci, to shi kawai da zarar an faɗa ko da magana ƙarya ce kawai Shi kawai ya yarda kawai, kuma zai baki ƙoƙarin shi akan ya ga wannan addini din ya tafi sosai. Shi ne ce to wanda ko Allah yaka niyyar batar da shi, to Allah sai ya kunta zuciyarsa, ko menene za a faɗa a duniyar nan to ba fa zai taɓa yarda da shi ba. Domin zuciyar tana kuntace, ka annama yasa adu fi samai, kai ka ce idan ka ce mashi ma ya furta kalmar imani ma kwada, kai ka ce kaman ka tilasta shi ne, ka takura shi ne akan sai ya hau sama. Ba zai iya ba kuma, amma ko kaman ka tilasta shi ne ka ce mashi sai ya hau sama dole. Allah ce to kazalika, kamar haka ne ya ji Allahu rijsa, haka nan Allah yake sanya azabansa, ko kuma ya sanya shaidan, ko kuma ya dora mutum wani shaidan ya tada shi alal ladzi la yu'minu absa, waɗanda ba su yi imani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa an tambaye manzon Allah dangane da to menene ake nufi da wato yalwata ƙirjin nan, sai ya sallama ya ce huwa nuri ya qazifu Allahu fi qalbi mu'min, yake cewa shine wani haske ne wanda Allah yake jefa shi a cikin zuciyar mu'mini, bayan sharaha lahu wa yanfatahu, sai Allah sai ya yalwata ƙirjin sai ya buɗe shi. Sai kuma ka ce to fa hal lizalika amaratun, shin ya rasulullahi a cikin haka din akwai wani alama wanda mutum zai gani? Kala na sai ce haka ne, al-inabatu ila dalil qulubi, shine ga mutum wato ya koma zuwa gidan dawama, ma'ana mutum zuciyar shi kodoshe tana kawai tunanin gidan lahira ne kawai, ba wai nan gidan duniya ba. Kuma wata jafi an dalil gurur, kuma tana nisantan gidan rudin nan, ita ce nan gidan duniya kenan. Wal istiqamati wal istidadi lil mauti, sannan ko kodoshe mutum yana irga mutuwa, ma'ana ta iya yiwuwa gobe zan mutu, ko kuma jibi, ko a'a a wata kila ma yau nan zan mutu. Kullun dai mutum da yana kawai shirin mutuwa ne kawai, qabal nuzul mauti, kafin sauka mutuwa din. To wannan shine wanda Allah ya kai lauta gidan nashi. Na'am.
وهذا صراط ربك مستقيما.
Na'am.
قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Na'am, Allah ya ce wa haza, wannan abin da kai kake kai akan sa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, siratun, ita ce hanyar Allah, a hanyar Ubangijinka, wato mustaqim, a tsayayyar hanya. Ita ce hanyar Ubangijinka wanda babu karkata a ainihin cikinta. A mustaqima ko? Na'am. Kada fassalnal ayati, haƙiƙa mun bayyana ayoyi, haƙiƙa mun bayyana ayoyi liqaumin yazakkaruna, ga mutane waɗanda suke ainihin wato wa'azantuwa. Na'am.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Na'am. Lahum darus salami, wato suna da gidan aminci, su waɗannan bayin Allah ɗin suna da gidan aminci, a ita ce aljanna, inda rabbihim, a gurin ubangijinsu, wa musu kuma a wa huwa waliyuhum, shi Allah madaukakin sarki shine majibincin su, bima kanu ya'maluna, da abin da zamanto suna aikatawa. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثويكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Na'am. Allah ce wa zakur ya Rasulullahi, ka tuna ya ma'aikin Allah, yawma nahshuruhu, ranan da za mu tara su jami'an baki ɗaya, za mu tara mutane kowa da kowa, dukkanin halitta za mu tara ta. Wa yuqalu lahum, za ce da su, ya ma'asharar jinna, ya ku taron aljannu, qad istakasartum, haqiqa kun yawaita mil insani, mil insi daga mutum, ma'ana kun yawaita batar da mutane a duniya. Wa qala li awliya'ihim, sai a ce ma ainihin wato a ainihin majibantansu, allazina ada'uhum, wanda suka yi musu biyayya kenan, sai a ce a mil insi a cikin mutane, Sai a ce, sun ce, ma'ana su mutanen da suke ma aljannu biyayya kenan, za su rinka faɗi a gare su, sai ce rabbana, ya Ubangiji, istamta ba'aduna bi ba'din, ya Allah kai ne ka jiya da shashin mu daɗi wa sashi, ka jiyan mu sashin mu daɗi da shashi, in tafa'a in su bi tazayyinil jinni, wato mutum ya amfana wa da ƙawata wanda aljani yake masa. Eh, haka nan shi ma, wato shi ma aljani ya ƙawata da abin da ainihin mutum yake masa. Shi aljani zai ce ma mutum ya yi aiki kaza kuma sai ya yi. Haka ne shi ma haka nan, wato aljanin shi ma zai ce ma mutum ya aiki kaza yi, shi ma aljanin shi ma zai yi ma mutum abin da shi ma yake so. Haka kenan kowanne shi aljani ya yi ma mutum abin da yake so, kamar a ce ya ce ma mutum, to zan ba ka kuɗi, duk abin da kake buƙata a duniya zan maka, zan ba ka kuɗi, zan baka da duk wasu abubuwa. To amma abin da nake so shine a ka rinka yanka dabba ta ƙeya, ka rinka yanka dabba ta ƙeya kana ci, ko kuma ka rinka yin fitsari, ka rinka yin wanka da fitsari, ko kuma ka rinka yin wanka da jini, da dai sauran dai abubuwa da yana wanda ke janyo shirka da sauransu. To kaga shi aljani zai riƙa murna, wato mutum ya sa mutum sabon Allah ya yi, shi ko mutum shi kuma zai riƙa jin daɗi, wato a aljannan yana ba shi abin da yake so. To kaga kenan kowanne ya ji daɗin sashi da sashi kenan. To shi ne ce ya Ubangiji, kai ne ka jiyar da sashin mu daɗi da sashi. Don haka wa ballagana ajalin lazi ajjalta lana, kuma gashi yanzu mun isa, mun kawo ajalin da ka sanya a gare mu, ita ce ranar alkiyama, gashi yau mun zo. Eh, amma wannan magana suna yi magana ne na ladama. Qala ta'ala lahum, sai Allah ya ce da su a bisa harshen mala'ika, sai ce kuma gashi yau annara masawaku, wuta ita ce bakon ku ba, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikinta, illa ma sha Allah, sai duk wanda Allah ya so ya tsetar da shi miyal auqati, daga lokuta allazi yakarjuna, allati yakarjuna fiha, wanda za su fita cikin ta, da shirbul habib, domin shan tafasashen ruwa. Ita cikin wuta idan mutum ya shiga, to akwai wanda ake fitar da su, amma ba wai fitowa ne na jin daɗi ba. A'a, idan mutum wato ya nemi a fito da ya ce kishi ya dame shi, wayo kishi, wayo kishi, to shi kenan sai a fito da mutum, sai akwai wani ruwa wanda ya kai matukan zafi, sai a zo sai a kwara ma mutum a baki, eh, yana makara wuya, eh, ya makare mashi wuya ga baki ɗaya. A wata ruwaya kuma aka ce ma akwai kalar ruwan da da zarar an ɗebo, da zarar ya zo gab da fuska ma, saboda tsaba zafin ruwan ma, ainihin naman fuskar zai ma ko gaba ki sai ya faɗa cikin abin sha ɗin gaba ɗaya, sai ya faɗa kawai saboda tsaban zafi. Eh, to shine to fa innahu karijaha, domin shi abin shan yana wajen wutan ne, kama ƙara kamar yadda ya faɗa ce sun ma inna marji'uhum a laila jahim, sannan makoman su zuwa wutan jahima ne. Wani ibn Abbas, an kaɓo hadisi daga ɗan Abbas, ya ce an cewa shi fi man allama Allah annahum yu'minuna fama bi ma'ana min, ya ce ana cewa shi fi man ilmin lahi, wato cikin wanda ainihin a cikin sanin Allah sai ke cewa sun yi imani, to su waɗannan ba za su shiga ba wannan wuta ɗin ba kenan. Eh, inna rabbaka, lalle Ubangijinka hakimun, wato gwani ne fi sanin ya shakin sa, alimin kuma Ubangiji masani ne bi kalqihi da halittarsa. Na'am.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Na'am. Allah ce wa kazalika, ayaka ne kama mata ana usatul insi, kamar yadda muka jiyar da wato masu saban mutane jin daɗi, wal jinni da aljannun nan, ba'dhum ba'dan, shashin su da sashi, to haka nan ma na walli, haka nan ma muke jibintar da ba'dal zalimina, sashin azzalimai, ba'dan da sashin shi, Kowanne za mu jiyar da shi daɗi ala ba'din a wasa sashi bima kanu ya kasibuna, saboda abin da za su suna aikatawa biyar ma'asi na saban Allah. Na'am.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Na'am. Ya ma'ashar jinni wal insi, ya ku taron mutane, a ya ku taron aljannu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, wai shin manzanni ba zo ba ne a cikin ku, min majmu'ikum, daga cikin a taron ku, ai ba'adukum sadiqul bil insi aw rusulul jinni, ma'ana sashin ku akwai waɗanda suke gazgata a wato wanda suke gazgatawa a cikin mutane din, ko kuma akwai kuma wasu wato manzanni a cikin aljannu wanda suke musu gargaɗi a cikin su, allazina yastami'una kalama rusuli fa yattabi'una qawluhu a qawluhum, wanda suke jin maganar manzanni sannan kuma suna bin abin da su faɗa. Don haka su aljannu akwai 'yan aiki, akwai manyan malamai su ma wanda suke zuwa suna wato yi ma mutanen su gargaɗi. In sun zo gurin manzo na mutane sun ji abin da ya faɗa, to hakan nan za su koma su je suna ka wato gargaɗin jama'ansu, su ce musu inna samina qur'anan ajaba ya hadi ila rushdi fa amanna bi wa nushrika bi rabbina ahada. Suna ga musu annan maganganu din. Ya kusuna alaikum, shin wai manzanni ba zo ba ne a gare ku? Wannan manzannin da ake magana, to abin da ake magana shine kamar dai ba dai wai annabawa ne ake magana wanda Allah yake turowa. A'a, ana magana cewa ‘yan saƙon Allah, ma'ana duk wanda ce zai fassara maganar Allah, to wannan manzo ne na Allah, ma'ana ɗan aike ne wanda ya hau kujerar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma mutum ya karki ya sa rigar malinta, a ya sa makami zai rinka yi ma mutane wa'azi, to shi ma wannan ɗan aike ne tunda da yana kujerar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai ya san yadda zai yi, sai ya taka tsantsan akan abin da mutum zai faɗa. Kan mutum ya faɗi san ransa, ya faɗi kawai abin da Allah ne ya faɗa. In kuma ya je gurin wani guri bai sani ba, kawai ya tsallake, ya ce kawai ban sani ba, shikenan. A babu wanda za a ce ya san komai, shine kawai. Ya kusuna alaikum, su waɗannan manzannin a cikin kuɗin, wato shin wato zo muku ba ne, ya kusuna alaikum, suna kisanta muku, suna karanta muku ayati arina ba, wa yanzuna ku sana ko suna muku gargaɗi liqa yawmikum haza, haɗuwanku da wannan ranar na alkiyama. Qalu ce shahidina ala anfusina, mun yi shaida a zakawunan mu an kada balagana, hakika labari ya iso mana. Hakika waɗannan masu wa'azi gari gari ga sunan a rediyo, a wayoyi ne, a ko'ina ana ji. To hakika dai yanzu sako ya riga ne ya isa ko'ina. To me isa buku bi su ba? Sai Allah ya ce wa garin Umar hayatu duniya, rayuwar duniya ce kawai ta ruɗe su, shi yasa falam yu'minu, ba su yi imani din ba. A ranar wa shahidu ala anfusihim, za su shaida a bisa kawunan su annahu cewa su kanu kafirina, cewa su kasance kafirai. Allah ya kiyashe mu.
ذلك لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Na zalika, ai abin da yasa Allah madaukakin sarki yaka aiko manzanni gari gari, ya aiko a ainihin babban dai manzo shine wanda Allah yake aiko, ake tashin shi a cikin mushrikai ko kuma jama'an shi, ya ce su kira mutane zuwa bautan Allah da sarki, shine babban manzo. Su kuma sauran malamai su ne magada annabawa, kamar yadda muji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ulama'u ummati ka anbiya bani isra'ila, yana cewa malaman al'ummata kamar annabawan banu isra'ila ne.
To ashe kenan duk wanda gan shi ya zo yana yi ma mutane wa'azi sauransu, to wani yana kujeran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya ce to waɗannan aiko manzannin da aka yi, to ku sani aiko sun da aka yi, to a Allah ya kulko rabbuka, ma'ana annan tana da ma'anar li'annahu, domin cewa shi Allah lam yakun rabbuka, ubangijin nan naka, domin cewa shi Ubangijinka bai zama yuhlika, wato mulikal qura ba, wato bai zama tun yana halakar da wasu jama'a wata alƙarya ba, bi zulmin da zalunci, wa ahluha gafilun, alhalin ko mutanen garin suna rafkanannu. Ma'ana ba a aiko muku manzo ba kawai a ce za a zo za a halakar da ku. Kawo kuwa a wannan za a iya cewa akwai zalunci. Misali, ban zo na ma wato kashe ba, ban maka gargaɗi ba. Misali kamar ce akwai wata hanya ne nan wanda ake wucewa, ni kuma ba na so a wuce hanya, to ban zo na ce kada a wuce ba, kawai sai na tsaya da abin daga kawai dole wuce kawai zan harbe shi. Na mushi adalci? Ban yi adalci ba. Sai an zo gari an yi shaida, to jama'a kun ji fa hanyar nan an fa hana wucewa, da haka duk wanda wuce duk abu na mushi shi ya ja. To shi kenan, har kenan yanzu duk wanda ya zo wuce to ga ya ja ke shine ja kansa. To ko don haka Allah madaukakin sarki yaka aiko manzanni, ya aiko su ne don mene? Domin su ja mutane kunne cewa fa akwai wani gida a lahira guda biyu ne. Gida na farko ana kiran shi aljanna, in kai aiki na ƙwarai zaka shiga. Gida na biyu kuma ana kiran shi wuta. Kuma kowanne da aljannan da wutan kowanne ko an ɗauko samfurin su an kama duniya. Kowanne shi aljanna Allah mataki ya kama samfurinta. Gashi nan ka je birane kana ganin manyan gidaje da sauransu, musamman ka je hotel kana ganin irin abinci na jin daɗi da sauransu, wanda ina zama ka ji ina ma a ce zaka dawo ne a cikin wannan gidan hotel din, ka ci mai kyau ka sha mai kyau da sauransu. Samfurin wuta kuwa gashi nan Allah ya kawo mana ita a koda yaushe muna ganin ta. Ga ta nan ba fa wancan wutan ba ne, a'a wannan samfuri na kawo mana. Misali kamar ce hotonta a kawo, to wannan kenan wacce take kuna, to kuma ina kuma ga asalin nata kuma. To dan haka Allah ya kawo mana, sannan kuma ya aiko manzanni ce mana to wannan wutan da kuke gani na duniya, to kan wancan ne kuma ce hayakin wancan ne da lahira ɗaya kenan. Sannan kuma ita wannan aljanna ta lahira wanda ku ganta a nan duniya, to Allah ya gama cewa a cikin aljanna, a cikin ni'iman aljanna 1000, to ɗaya ne aka ɗauko aka raba shi gida 10, aka sauko mana da ɗaya, shi da muke ɗan ci da sauransu a nan duniya muke jin daɗi. Wani haske, wani nefa, sanyin AC da sauran gida mai kyau za gani, ka je guri ga inda ka san ba gina mutum ba saboda tsaban kyau. To wannan duka a cikin wannan kashi ɗaya ne cikin 1000. Dubun ma aka raba shi gida 100, gida 10 aka ɗauko kashi guda aka je wa wannan duniya ce to ga nan an ji daɗi da shi tukuna, wannan samfuri ne tukuna. To kuma ina kuma in ka je can ɗin kuwa kaga ainihin babarin. Shi yasa annabi yake cewa aljanna a ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala qatara wato ala qalbi basharin qattu. Yace aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunni bai taba jin labarin shi ba, sannan kuma zuciyar mutum bai ma taba darsuwa ba. Ko menene mutum ya darso ba zai taba wato a tunanin abin da ke cikin aljanna ba. Sai dai kawai in mun je dai kawai mu kawai magani. Allah ya kai mu.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Na'am. Na'am. Allah ya ce wani kullum kowanne a Allah ke cewa wani kullum kowanne miyal amilai daga cikin masu aikin nan guda biyu, ko kayi aikin wuta ko kuma kayi aikin aljanna, to kowanne da cikin mutanen guda biyu darajatun, kowanne aka sakamakonsa mimma amilu daga abin da suka aikata na sharri da ko kuma na alkhairi. Kowanne akwai sakamakonsa. In ka aiki alkhairi to kana da sakamakon ka na alkhairi, in ko ka aikin sharri akwai dai sakamakon ka na sharri. Wa ma rabbuka, Allah Ubangijinka Bi gafilin, wato ba mai rankana ba ne, amma yayi amaluna ga abin da mutane suke aikatawa. Na'am.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Na'am. Wa rabbukal ganiyyu, lalle Ubangijinka mawadaci ne an kalqihi wa ibadatihi, wato gabarin halittar sama baki ɗaya da kuma bautar nasu, da bautar ko kai bautan kuma kan Allah sa kai ko su ɗaukan su da gurin Allah. Eh, ya wadatu gabarin bautanka. In kai bautan ma kai kana ma kanka ne, ba wai shi ne kake ma ba, shi ne kawai dai umarni ya ba kawai, in ka bi kanka kawai shi kenan kawai. Zuwan rahamati, kuma Ubangiji ma abocin rahama ne. Annabi yake cewa wato lokacin da aka halicci duniya sai Allah ya halicci tausayi, rahama kenan. Da ya halice ta sai ya kasa ta gida 100, sai ya sako ƙwaya ɗaya ya kawo ta nan duniya. Ya ce to wannan rahama ɗin da tausayin nan da jin ƙai na Allah ta'ala, to fa da ita ne iyaye suke jin tausayin ɗansu, da ita ne uwa take tausayin ɗanta, da ita ne ɗa yake tausaya ma jama'a ma da iyaye da sauransu da kowa da kowa. Ya ce da wannan ƙwaya ɗayan ne kaza take lulluɓa ‘ya'yanta domin kada ruwa ya buge su, da ita ne akuya take ɗaga kwakwatanta don kada ta taka ɗanta. Da wannan rahama ɗin shi Allah ce zu rahamatin, Allah ma'aboci rahama ne. In ya sha yuzhibukum, in Allah ya so zai tafiyar da ku, ya ahli Makka, ya ku mutanen Makka, bil ihlaki, da halakarwa ne, wa ya saka lifa min ba'dikum ma sha'u, kuma Allah in ya so, in ya tafi da ku shikenan zai maye wasu, wato bai dunku, zai sanya wasu a majinku ma ya sha'u, a mafaga wanda ya so daga cikin halittarsa. Kama an sha'akum min zotin qaumin akai, kamar yadda Allah mai saki yaka tayar da ku daga wata zuri'a wasu mutane daban, ma'ana azabahum yaka tafiyar da su, walakin na wasu cewa shi abqakum, Ubangiji ya wanzar da ku ne rahmatan lakum, saboda rahama ne a gare ku kawai. Na'am.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Na'am. Innama tu'aduna la'atin, lalle ku sani abin da ai muku alƙawari na tashin alƙiyama da kuma azaba, la'atin, wallahi mai zuwa ne, la mahatin, ba makawa zai zo, ba makawa. Kuma wa ma antum bi mujizina, ku ko ba masu tsere masa ba ne, ku ce wai za ku tsere ma azaban Allah in ta zo a lahira dai, ko a ce tashi alƙiyama in ya zo mutum shi zai gudu, ba maganan gudu.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير إنه لا يفلح الظالمون.
Na'am. Na kullahum ya Rasulullah, ka gaya musu, ya qaumi imalu ala makanatikum, ya ku mutane na, ku yi aiki a bisa halin da kuke ciki, inni amil, nima mai aiki ne a bisa halin da nake kai. Fa sawfa ta'lamu, da sanin za ku san man takuna lahu aqibatu dar, wane ne wato gida mai kyau, gida abun godiya, ƙarshe mai kyau zai kasance a gare shi, ai al'aqibatu al-mahmuda, ƙarshe abun godiya fi dar ake ta a gyan lahira. Alanu an antum, mu ne ko ku ne, da sannu kowa zai gane wane ne zai shiga aljanna, wane ne kuma dan wuta. Innahu, cewa shi yana zance yake, la yuflihu zalimun, lalle azzalimai kafirai ba za su taba rabauta ba.
وجعلوا لله مما زرع من الحرث والأنعام نصيبا وقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا وما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
Na waja'alu lillahi mimma zara'a min harsi, waja'alu Sai waɗannan kafirai na Makka suka sanya wa Allah mimma zara daga cikin abin da suka shuka min al-harsi, daga cikin kayan gona. Suka shuka daga cikin kayan gona, wal an'ami, da kuma dabbobin ni'ima, nasiba, suka sanya wani rabo, suka wani irin rabo na mugunta. Suka wani rabo na mugunta. A yasrifu na wanda suke juya shi ila daifani, izuwa bakinsu, wal masakini, da musakai, wal shuraka'i, da kuma abokan tarayyarsu, nasiban, su ma suna da wani rabo. Yasrifuna, suna juya shi ila wato sadantiha, zuwa masu kula da gumaka din. Faqalu, sun ce, haza lillahi, wannan na Allah ne wannan kasan. Sai su wai ware wani kayan gona, sai su kwashe, sai ce to wannan shine na Allah, amma fa mara kyau. Sai samu wani mara kyau, sai to wannan shine na Allah. In dabba ne ma suka ganta wata karmashashiya, busasshiya, ya ce to wannan dabba ce ta Allah, a aje ta gefe guda. Bi za'amin da in suke riyawa kenan. Wa hadha li shuraka, ya ce to kuma wannan marayin nan shi kuma shine kuma na gumakanmu. Fakanu sai zamanto idza saqada min nasibillahi shay'un min nasibiha iltaqaduhu, idan wani wato rabo na Allah madaukin sarki wai yaka fada cikin rabon a gunkin nan, ma'ana idan wani rabo na gunkin nan ya fada cikin rabon Allah, sai su ɗauke, sai ce a'a, ai shi Allah gani an zalika, ai shi Allah wato ya wadatu gabarin wannan, sai su ɗauke shi. Aw fi nasibiha shay'un min nasibihi tarakuhu, idan kuma rabon Allah ne ya fada cikin na gunkin, sai su bar shi. Amma in na gunkin ne ya fada cikin na Allah, sai su ɗauke. Amma kuma in na Allah ne ya fada cikin na gunkin, sai su bar shi. Wa qalu, ce wa inna Allah ganiyun, ai shi Allah wato mudaci ne an hada gaban wannan. Kamar ka ce Allah, kawai inda Allah ya ce fa ma kana li shurakaihim, abin da ya zamanto na gumakansu ne, to fala yasilu ila Allah, ba sa sadar shi zuwa ga Allah, ma'ana ba sa sanya shi duk abin da ya zamanto in na gunki ne, to muke da ba sa sadar da shi zuwa ga Allah. Wa ma kana lillahi, amma kuma abin da ya zamanto na Allah ne, to fa huwa yasilu ila shurakaihim, sai su sadar shi zuwa gurin gumakansu, sai su wamci ma na Allah ma su ce mashi ai shi Allah tunda ai shi maudaci ne, shi kenan kawai sai su wabta, sai su ƙara wa gunkin. Ai wannan a rabo ne na zalunci. Ila shuraka sai san da shi zuwa gumakansu. Allah ce kai, sa'a yayi muni ma ya kuma irin wannan hukuncin nasu, irin da wannan mummunan hukuncin suke yi yayi muni. Na'am.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوا فذرهم وما يفترون.
Na'am, Allah ya ce wa kazalika, haka nan ma, kama zayyana lahum ma zikira, kamar yadda aka ƙawata musu waɗannan abubuwan da aka ambata, to zayyana li kasirin miyar mushrikin, haka nan ma Allah ya ƙawata ma da yawa daga cikin mushrikai qatala auladihim, kashi 'ya'yansu, bil wa'adi, da birnewa. Sai mutum ya riƙa birne ɗan shi da ransa. In ƴa mace, in mutum ya haifi ƴa mace, sai ya bari ta kai kamar shekara 7 ko 8, kawai sai ya je sai ya binne ta kawai da ranta. Da ranta, da ranta. Ta mutu kawai da ranta haka nan kawai. Shi yasa Allah ke cewa wa izal mawqudatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. Macen da aka rufe ta, yarinyar da aka rufe ta da ranta, idan aka tambaye ta da wani zunubi ne ita ko ta yi aka kashe ta. Kawai haka nan kawai, wai saboda wai tsoron kunya. Wai kunya suke ji. A wannan lokacin ba lokacin jahiliya kenan. Idan mutum ya haifi ya mace, to an ce wani yakan yi wata ma bai Bai fito ba. Wasu wani tsaban kunya. Eh. Eh? Wai saboda ita mace ce za a in ta girma nan gaba to za ta riƙa aikata dai abubuwan wanda bai dace ba. Eh, kuma ka san lokacin jahiliya su ba wani tarbiyya ne suke da shi wanda za a ce gashi za a yi abin nan ba. Eh, wai ko kana da ƴa mace ta je ta yi ciki ta kawo maka gidanka, kai ai gwara ma kawai tun tana ma karama kawai ta kame ta. Eh, to wannan da yake nan shi ne aka ce to haka nan ma zan ƙawata mushrikai kashe ƴaƴansu bil wa'di da ainihin binne su da ransu. Eh, shuraka uhum min jinni, wato abokan tarayyar su daga aljannu su da suka ƙawata musu wannan. Eh, a suna kashe su din kuma li ko li yurduhum domin su halakar da su, wal yalbisu alaihim dinahum domin kuma su cuɗan yadda addinin su. Walau sha Allah, da Allah ya so, ma fa'aluhu, da ba su aikata kadin ba, da ba su aikata ba. Eh, fazarhum, Allah ce ka rabu da su, wa ma yaftauna, da abu da sai kirkira na ainihin ƙarya. An ci arwaito akwai wani sahabi ko kuma in ce wani bawan Allah, eh, ya zo gurin sahabin manzon Allah, Sayyidina Umar ne ko, yake ce mashi na musulunta, amma na aikata wani aiki ban sani ba, ko Allah zai yafe mun ko kuma ba zai yafe ba. Oho, ya ce fa ko wani aiki ne ka yi a rayuwarka? Sai ce gaskiya mun kasance a zamanin jahiliya mukan idan matan mu ta haifi ɗa ya mace, to sai mun kai ta cikin daji sai mu binne ta kawai kawai daranta. To na binne ƴaƴana sun kai guda huɗu ko uku. To na ƙarshen da aka haifa min ita, sai uwar ta ce dan Allah da gida ka batta, ka batta mu samu na aiki. Yace to shikenan. Ita rana nan yarinya ta girma ta kai kamar shekara 8 zuwa 10, ba sai shaɗan kawai ya ƙawata mun ba, kawai sai shaɗan ya ƙawata mashi. To shi kuma sai ya fuske ya yi kamar kawai bai damu ba, sai kawai ya kaɗe ba abin haƙi sai daji. Ya je daji kawai ya je ya ka haƙa a ‘yan rijiya, ‘yan ƙaramar rijiya, ya haƙa rijiya, ya haƙa rijiya mai kyau. Shi kenan sai zo gurin ita matar nashi bayan ya gama wani haƙin, sai ce mata da Allah ina so wani yarinyar ke shirya mun ita da kayanta, za mu je ziyara gurin iyaye da sauran kakanni a ƙauye. Ta ce to shi kenan. Ya ku shirya ma yarinya kaya da kowane komai. Ai ko sa tafiya tafiya kawai sai kawai ita dai yarinyar da ta riga ta san dai ga inda hanya yake, sai kawai ta zo uban kawai ya hawo cike kawai ya nufa gurin cikin daji kawai. Ita dai tana gudun cewa bala lafiya ce, eh ai za mu yanke ne, ai nan za mu bi. Ana zuwa ko gurin wannan wani rami kawai ya ta tsaya kawai ya kama ta kawai ya kafi zubo ta kawai sai tura ta cikin ramin nan. Baba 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 kawai yana tura ƙasa ya zo haka kawai har bai ta gaba gida ya dawo gida kawai. Sai yana Umar ya kuka ya kuka ya kuka jin wannan. Ya ce kai wannan me ya kai wannan rashin tausayi, me ya kai wannan rashin tausayi? Ya ce ba din dai musulunci yana yafi abin da mutum ya aikata ba a baya, ko kuma abin da mutum ya aikata a jahiliya ba, to hakika da na maka mummunan hukunci akan wannan abu. Ya ce amma ba komai, Allah zai yafe maka. To wannan shaɗan ne yake ƙawata masa wannan abu. Eh, Allah shi kyauta.
وقالوا هذه أنعام وحرث هجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكر اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Na waƙalu suna cewa hazihi al'amu wa harsun hijr, wai Waɗannan dabbobin a ko raƙuma ne ko shanu ne, wa harsun da kuma waɗannan kayan gonan, hijirin wai haramun ne cinsa. Da la yad'amuha, wai ba mai cin waɗannan dabbobin ko an yanka haramun ne a ci. Haka da ma wannan kayan gonan haramun ne a ci. Illa man da sha, sai dai wanda muso mu bashi, wato dan kilmatar ausa daga cikin masu yi ma gumaka hidima, to su ne kawai kawai za su ci wannan nama. Eh, wa gairi da wani su bi za'amihim da fariyawan su ba. Kuma duk da haka la hujjata lahu, babu hujja ga su gaba kida, babu hujja. Duk abin suke yi babu wata hujja wanda suke kafata. Wa an'amun, sannan kuma akwai kuma wasu dabbobin fa ila yau kuma hurrimat zuhuriha, ita kuma dabbar sun haramta a hawa bayanta. E kasa fala tarkabu, ba a hawa bayanta, kasawa'ib wal hawani, kaman a sawa'iba da kuma hawami. Ita sawa'ib ita ce suke a ita ce wato in ta haifi ƴaƴa mata haihuwar farko, in ta haifi ɗa ya mace, na biyu ma ta ƙara mace, na uku ma ta ƙara mace, to shi ke za ce to wannan ta tsallake hawa kenan. Eh, babu wanda ya isa ya hauta wannan a raƙuman gumaka ne. Shi kenan kuma ba maganar ɗora mata kaya, ba maganar kuma mata abin nan. Eh, ta zama kifiya. Ita kuma hawami shi kuma wato kaman raƙumi ne shi kuma wanda ya yi barbara, ya yi barbara barbara, wato har aka ƙaru da shi sosai, ya fara girma, ya tsufa, to yake nan za ta shi ma wannan ba maganar ɗora mashi kaya, ba maganar ɗora mashi kaya. Eh, wannan kenan. Wa an amin, sana kuma akwai kuma wasu dabbobin har ila yanzu kuma in za a yanka su, la yazkuru sunan lahi alaiha, ba su ambata sunan Allah a kanta in za a yanka, inda zabahiya a gurin yanka ta, bal a'a, ya zakuruna ismu asnamim, sai suka kawai ambaci sunayen gumakansu ne. Eh, wa nasabu zalika ila, sai suna jingina haka zuwa ga Allah. Kun ga haila dai a wannan irin haukar da ake yi, ba fa wai can wancan zamanin ba ne, har wannan zamanin ba akwai irin su. Akwai bokan da in ka je gurin shi zaka ce gaskiya in dai wannan magani haka zai yiwu, to sai ka yanka bakar akuya ta keya, sannan kuma ba Allah ne zaka ambata ba kawai, sai ya gaya maka sunan wani aljani, sai ka kira shi kawai, sai ka yanka da shi da sunan shi. Kuma fa wai yana da awan shi musulmi ne, yana da awan shi musulmi ne, yana irin waɗannan a ainihin wato mugayen ayyuka din. To wannan kenan. To Allah ya ce iftira'an alaihi, suna kirkira ma Allah ƙarya ne kawai, kirkira kawai suke ma Allah. Allah ce kuma rabu da su, sai da zai bi ma kanu yaftaruna, sannan Allah zai saka, zai mun sakamako da abin da zama suna kirkira na ƙaryar nan. Eh, alaihi a gare shi. Na'am.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Na'am. Wa qalu, hasana cewa wai ma fi buduni hazir an'ami, abin da ke cikin waɗannan dabbobin nan wanda aka hamta ci ɗin nan, ko irin su sawai din da bahaya din can, wai in sun ɗauki ciki, sun samu ciki, to su waɗannan khalisatin, wai halas ne da zukurina, mazan mu ne kawai, ƴaƴan nasa ma sun girma, in za a yanka za a ci, to maza ne kaɗai suke cin naman su. Eh, maza ne kaɗai suke cin naman su kawai. Eh, lizukurina wa muharramun ala azwajina, su kuma haramun ne a bisa matanmu. Eh, ko da a ce an yanka wannan dabba din, ma'ana su ƴaƴan wannan dabbobi wanda aka ce haramun ne a yanka su na gumaka ne, to su ɗin in suka haihu, to ƴaƴan nasu in su girma ana son za a yanka za a ci, to yake an yanka su, to haramun ne mata su ci naman su, haramun ne in dai mace ne, haramun ne, sai dai maza ne kawai za su ci naman, shi kenan kawai. Eh, kuma ya ce Wa in yakun maitatan, amma ko fa idan ƴaƴan sun mutu ne, in mutuwa suka yi, to fa fihi shuraka'u, sai su tarayya a cikin ci zai ci. To yake da dai a wannan yankan Allah ne, to yake da kowa da kowa zai ci. Ita dai yankan Allah ne, to yake da kowa da kowa zai ci, da matan da mazan, kowa da kowa za a ba ki ci nama. Amma wancan sai dai mutum ne yanka, to yake da haramun ne gurin mata su ci. Amma kuma wani sai dai Allah ne yanka ta mutu ne, to yake da za su tarayya da mazan da matan gaba ki ɗaya duka a ci. Allah ya ce da su sai da zai sannan Allah zai sakamako, zai kama su wasfahum, yadda suke wannan siffanta zalika, wannan irin wannan halastawan da kuma haramtawa. Shi Allah bai ce haramun ba, kuma Allah bai ce musu halas ba. Ma'ana Allah shi bai ce musu dabba kaza haram ba ne. A'a, su ne suka haramta ma kawunan su, har da sama kansu ka'idoji da sauransu. A ce rabu da su. Inna cewa shi Ubangiji hakimun, Ubangiji gwani ne fi san iya shakinsa, alimin kuma masani ne bi karɓi gasarsa. Na'am.
قد كسر الذين قتلوا أولادهم سبها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Na'am. Kada kasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa haramu ma razaqahum Allah iftira ala Allah kadhiba qad dallu wa ma kanu mutadin. Allah ya ce kada kasira allazina qatalu auladahum, haqiqa allazina qatalu auladahum, wanda suka kashe ƴaƴansu, kada kasira, haqiqa sun yi asara. Sun yi asara masu rufe ƴaƴan nasu ko da ransu. Mutum ya rufe ɗan shi da ransa ya yi asara safa saboda tsaban jahilci da wawanci da babu ilimi. Wa harrimu, sadako suna haramta ma razaqahum Allah, abin da Allah ya azurta musu, abin da Allah ya wato azurta su da shi, mimma zikira, daga abubuwan da aka fitar na waɗancan abubuwan. Iftira kuma duka suna kirkira ne kawai. Allah ya suna kirkira ma Allah ƙarya ne. Ƙa'idar da mutanen sun ɓace wa ma kanin mutadina, wato zaman to masu shirya ba. Na.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات ونخلا وزرعا مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Na'am. Allah ce huwa allazi, Allah shi ne wannan an sha'a jannatin, wanda yaka halicci gonakai, basatin, gonakai ma'arushatin, wato akwai gonan da za a ganta a shimfiɗe wa tana daidaice, wana babu tudu babu kwari, ga ta nan a shimfiɗe kawai malam, ba masu ɗatin al'adi a kalbaɗik, ma'ana abubuwan da ake shukawa kira cikinta a shimfiɗe suke, kamar irin dangin su kankana, irin su goji, irin su gurji da sauransu dai, irin su kokomba. Ma'ana dai abubuwan da su ba sa yin kara. To wannan gonan Allah shine ya halarci abin da aka shuka a gonan. Wa gaira ma'arushat, da kuma waɗanda wato ba suna shimfiɗa ba ne. Su ba suna wato shimfiɗa ba ne, suna ɗage ne ala sake, suna kan wato sangalinsu ne. Kan na kali ita kaman abin da ya shafi dabino haka. Haka kenan za mu iya cewa dabino, mangwaro da sauransu dai. Irin su kwakwa sauransu ko? Kuma wa an sha'an nakala, Allah dai shine yaka halarci wato nakala dabino wa zar'a da kuma shuka, abin da muke shuka irin su masara, su dawa, su gero da sauransu. Duk Allah shine ka wato a halarce shi. Kuma mukutalifan ukuluhu, wato su waɗancan ‘ya'yan itatuwan wanda suke Allah ya halitta ɗin, to sun samu bambanci, wato suna da bambancin Ɗanɗanansa. Eh, in ka ɗauko mangwaro ka sha, to in ka ɗauko, idan kuma ka ɗauko wato lemu ka sha, sai ka bambanci a bakinka. Kuma ina kuma idan ka ɗauko a abarba ka sha, ka ɗauko gwaiba ka sha, sai ka ji bambanci. Kowanne akwai bambanci a gurin wato ɗanɗanansa. Shi ana ce mukutalifin ukulu, ɗanɗanansa akwai saɓani. Haka nan ‘ya'yan itace shi ma wato yakan samu saɓani. Wani za a gan shi nunansa sai ya yi kore, shi ne ya nuna. Wani kuma gan sai ya yi ja, wani ko ga yi nan dai kala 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 dai, kowanne akwai yanayin yadda yake nunansa. Eh, a wa zaituna, Allah shi ne ya kalaci zaitun, ita zaitun kenan, war ruman da ruman, su ma duka wannan mutashabiha, dukkanin su masu kamace inda ne da juna, wato ganyen su yayi kamar juna, amma kuma kowanne akwai sunan shi daban. Eh, wa gaira mutashabihin, da kuma wanda wato baya kamace ceceniya a cikin ɗanɗanansa. Allah ce to kulu min samarihi, ku ci daga ƴaƴan itaciyarsu, idza asmara, idan sun nuna. Eh, ma'ana kawala na diji kafin su nuna. Eh, wa atu haqqahu, ku bayar da haƙƙinsa, shine zakkansa, zakatihi, ku bayar da zakkansa. Ma'ana kayan gona in mutum ya noma, to ana so a bayar da zakkansa yawma hasadihi, ranan da aka girbe. To wannan da ya ce hasadi girbi, to ba wai girbi kamar mu nan, ai mu nan kawai in an ce girbi, kaga ai akwai ranar girbi da kuma ranar mene aikinsa. To ranar aiki ake magana. To amma su can kamar su wato sun ci aikin da suke yi dabino ne dama, mafi yawanci dabino ne, sai kuma irin su inabi da sauransu dai. To su girbin su a'a, yanko abun shine an yi hasad ɗin shi, ma'ana an girbe shi. To yi kenan, to a ranar da a ciro wannan dabina, to shi kenan a cire haƙƙin Allah, a bayar da zakansa. Shi ma haka nan kayan gona, shi ma ranar da aka cashe shi, kan mutum ya kwashe ya ce zai kai gida gaba ki ɗaya, ce a'a, sai kuma azumi Allah ya kai mu, a mutane suna fama da shan wahala, sai mu zakan kayan gona. A'a, kan mutum ya haka. Yau ma hasadihi. Shi yasa malamai suke cewa idan ka aje kayan zakkanka, a ce ka noma buhu 50 ko, sai ka ware buhu 5, ka ce wannan na zakka ne, sai Allah ya kai mu lokaci kaza zan ci zakkan. Sai kuma aka rashin sa'a, sai barayi sun suka kwashe ainihin naka, su ba kayan zakkan. To wajibi sai ka bayar da zakkan kuma. Yake da ka zauna haka nan ba komai. Eh, kuma ila yau kuma idan kuma ka cire kayan zakan, gari a ɗaki ka aje, da kuma barayi zo su kwashe kayan zakan, shi ke ba magana cirewa kuma. Eh, masu shi ne zo suka ɗauki abinsu. To shi ne ya masa da shi, eh, ranar cire shi. Wala tusrifu, kada ku yi barna. Eh, bi da'i kulli, ku ce kuma a'a, saboda tsabar wato biyayya ga Allah, ku ce kuma a'a, duk abin da ka noma ka ce kawai zaka ba da duka ne kawai saboda abu a'a, wannan barna ne kuma. Eh, fala ya baqa li iyalikum shay'un, ka ce kuma ba za ka aje ma iyalanka kawai ba. A'a, kada ai haka. Inda wucewa shi Allah la yuhibbul musrifina, Allah baya son masu ƙetare iyaka cikin inda Allah ya ka sanya musu a iyaka din. Na'am.
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
Na'am.
كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am. Allah ya ce kuma ila yau wa an sha'a, Allah ne yakan halitta muku min an'ami, na daga dabbobi, hamulatan, wasu kuna ɗora musu kaya, eh, salihatan lil hamli, wato suna miƙa muku ya domin ku ɗora musu kaya, kamar irin raƙumi ko da jaki, eh, da jaki. To da doki, a anya doki ana sa mai kaya a asali a hauli. Eh, ai wannan hamula ce, Ma'ana wanda ake dora musu kaya. Wannan kenan. Da kuma abin da shafin sa, kaga shi ma sa shi ma kan akan sa musu kaya kaman aka dora musu amalanke ko? To su ma waɗannan kenan. Wa farasha, sannan kuma da kuma wasu wanda su kuma ba zai yiwu a dora musu kaya ɗin ba, ma'ana saboda sun cika ƙanana, kamar irin wato wa farasha ko la tatluhu lahu, wato kamar irin ƙanana, kamar irin awaki haka. To su ma waɗannan haka wal galmi ko su biyat farashan, wato ya ce an ambace su ne da kamar sun shimfiɗe ne ba ƙasa, saboda wato sun kusa da ƙasa, suna kusa ne da ƙasa. Yace to kulu mimma razaqakum Allah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Wala tattabi'u kudatu shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan da ra'iqan hanyoyin shi fi tahrimi a cikin haramtawa wa tahlili da kuma halastawa. Innahu cewa shi Allah, innahu cewa shi shaytan to aduwwul lakum, shi maki ne a gare ku, bayyana adawatu mai bayyana kiyayya ne. Na'am. To alhamdulillah. Abin da kuka da Allah ka walansa, abin da san kuskure Allah ka gafarta mana.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرد الله يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Allah madaukakin sarki ke cewa wa man yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah ya yi nufin ya shiryar da shi, to ya shara sadrahu lil islam, sai ya yalwata kirjinsa da musulunci. Kamar yadda mu sani, wato Allah madaukakin sarki ya sanya halittarsa kashi biyu, akwai taɓaɓɓe, akwai kuma nagari. Sai ya sanya ma kowace al'umma wato alama a gare ta. Kowace taɓaɓɓe ɗin yana da alamansa, shi ma wato mutumin kirki shi ma akwai alamansa da haka ɗin. Sai sanya ma kowane a kowane jinsi a cikin in taɓaɓɓe ne to ga alamansa. To alaman dai wanda yake ainihin wanda yake mutumin kirki nagari, to shi za a ga Allah ya yalwata ƙirjin shi da musulunci, sannan kuma Allah ya yaddar da shi zuwa aikata wannan aikin, ya sanya haske a cikin zuciyarsa. Amma kuma alama mutum taɓaɓɓe shine za ga Ubangiji ya ƙuntata zuciyarsa, ya ƙuntata ƙirjinsa. Sannan kuma alama hakan shi ma za ga Allah ɗauki sarki wato ya sanya masa a alamomi na kawai kana ganin wannan kawai da kaga aikin da yake yi aiki ne irin na yan wuta kawai abu ne. To kowanne akwai yanda Allah yake sanya masa a cikin wannan din. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha khalaqa khalqan wa qala haula lil jannati wala ubali, wa khalaqa khalqan wa qala haula lin nari wala ubali. Annabi sallallahu alaihi yake cewa Allah madaukakin sarki ya halicci halitta, sai yake cewa waɗancan suna aljanna, ni ban damu ba. Kuma ya ƙara haska wata halitta ya ce waɗancan su kuma ‘yan wuta ne, ya ce ban damu ba. To don haka Allah suke yake gawa cewa wanda Allah ya kadafi ya shirya da shi sai ya yalwata ƙirjinsa da musulunci, yalwata shi wa ya ƙabilahu sai ya sanya mashi karɓuwa a haka ɗin. Wa mai jullahu an yi jullahu, kuma wanda Allah yake nufin ya ɓadda shi, to ya ji asdarahu da yiƙa, Sai Allah ya sanya zuciyansa kuntacciya. Ko da yaushe mutum ya ji kawai zuciyar nashi tana kuntace, a harajan, wato tana mai tsananin kunci. Ma'ana dai shine babu wani abu wanda zai shiga ko kuma za a gaya ma mutum na alkhairi ya ji zuciyar shi ta karɓa. To shine wannan, wato Allah ya kuntata zuciyar kenan. Shi ko wanda Allah ya kan yarwata zuciyar shi, shi ko da ce ƙarya ne a zo aka faɗa, ko da ƙarya ne a gaya mashi a ce Allah ne faɗa kuma annabi faɗa, zai yadda, zai yadda. Ba na mantawa ko wani shehi a nan garin, amma dai Allah ya mai rasuwa. Wato mun taɓa zuwa.